Safiya, Rabbana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake. Duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake. Duhun dare, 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 duhun dare. Duhun dare, duhun dare, duhun dare.
Mama, sannu. Sannu.
Har kin gama waya?
Wallahi. Yauwa Hajiya. Kamar yadda kika ce ya kamata in fito da mijin da zan aura. To insha Allahu ranar Juma'a zai zo ya ganki, ya gaishe ki da ke da Abba.
Kin ganki Falmata, baki da kunya ko? Ubangiji Allah ya shirya min ke.
Wallahi mama, da gaske na kai.
To Allah ya wannan Juma'a kenan, wannan ko ta sama?
Kenan kin gana ya zo Hajiya. To wannan Juma'a zai zo insha Allah.
Ubangiji Allah ya kai mu. Kin ga kafin ranar ma mahaifinki ya dawo, shi ma sai su gaisa da sirikinsa.
Ayo.
Ba ka gane safiya, Rabbana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake. Duhun dare. Shi duhun dare ba ka gane safiya. Rabbana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake. Duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun.
Mu yi hanzari mu wannan wurin domin kin san akwai inda za mu.
Ai kuwa, hanzarin me kake yi haka? Hakan matsu wuri wannan.
Ba haka ba ne. Kin san nan wuri wurin jama'a ne kuma wuri ne na mutane, domin ba na so wasu su zo su kalle min kyawun fuskar ki.
Duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare.
To mu tafi kotun da ka gana wannan gurin.
Ke dai ba ki rabuwa da zolaya. Me ya kawo zancen da ke cikin zuciya maimakon abu a bayyane yake?
Kai fa kace a kullum a duk inda kake a cikin soyayya ta kake. Kenan hakan ba gaske ba ne? Kenan sharri aka yi maka?
Mu je masoyiya, duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake. Duhun dare.
Kyawun alkawali cikawa. Yau gani zan je in gaida surukaina. Ba na tunanin akwai wata rana wadda za ta fi min wannan.
Ina jin daɗi sosai kuma ina godiya. Ya kamata mu ƙarasa daga ciki domin kada wannan ƙanshin na turaren kaya abun nan ko?
Daɗi na da ke akwai kulawa sosai. Kada hakan ya sa in fara jin nauyin shiga gidanku.
Duhun dare, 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 duhun dare. Duhun dare, duhun dare, duhun dare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
A bismillah mana. Wa alaikum salam.
Baba, ina yini?
Ina wuni?
An lafiya.
Ya gidan lafiya?
Lafiya lau.
Ya kasuwa, ya haƙuri?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ina yini, Umma?
Lafiya ƙalau.
An wani lafiya.
Lafiya ƙalau.
Yawa san.
Alhamdulillah.
To masha Allah. A koda yaushe Falmata na yi min maganar ka. Komai aka yi Kamal, komai aka yi Kamal. Yau Allah ya nufa zan ga Kamal da idona.
Kamal, wace anguwa kake? Me ya sunan mahaifinka da sana'arsa?
A unguwar Jari muke. Babana shine shugaban 'yan kasuwa. Sunansa Alhaji Ibrahim Mai Akwai.
Kai, dakata! Daga yau, kar ka sake zuwa nan gidan. Kuma ba kai ba 'yata. Kai da ma ɗan gidan Haji Ibrahim ne? To bari in gaya ma, daga yau sai yau. Kar in sake ganin ka nan gidan.
Subhanallahi. Alhaji, lafiya? Me ke faruwa?
Me ke faruwa, Hajiya? Me Kamal ya yi ma Abba?
Kin ji na ga maki? Daga yau kada yaron nan ya sake dawa nan gidan.
Haba Alhaji, me ke faruwa haka?
Ke kuma daga yau sai yau kada in sake jin kina tare da wannan yaron. Baya da za a in haɗa jini da wannan ahalin nasu. Bari in ga miki gaskiya. Kai, ban ce ka tashi ka mai ta mai gida na? Tashi ka je.
Bana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake.
Ke, daga yau ba ke ba shi. Daga yau ka in sake ganin ki tare da shi.
Duhun dare. Shi duhun dare ba ka gane safiya. Rabbana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare.
Dan Allah, Kamal, ka yi haƙuri. Ka san ina son ka, ba laifina ba ne. Kuma wallahi ba zan iya cire ka a cikin zuciyata ba. Dan ina mutuwan son ka, dan Allah ka yi haƙuri.
Ba ni ne na samu kaina son ki ba. Allah ne ya sami son ki a cikin zuciyata.
Kamal, dan Allah gada haka ya sa ka guje ni. Domin ka san ina son ka.
Kar ki damu, kawai ki koma cikin gida. Ki tafi mana.
Shi duhun dare ba ka gane safiya. Rabbana ka ba mu kariya ta ko'ina. Garki da ka taki zo mu je masoyiya. Duhun dare a kwana a tashi za mu tsallake. Duhun dare.
Za ka sace 'yata ka ɓoye a wani guri, amma ba na son ka fito da ita har sai mahaifinta ya biya miliyan 50.
A sace ni kamar ya? Wa zai sace ni?
Ƙwarai kuwa, garkuwa za mu yi da ke don samo wasu kuɗaɗe daga hannun mahaifinki.
Domin wa'innan masu garkuwa da mutanen, ko da ƙarshen ta an ba su kuɗi, ba sa dawo da mutum gida. Ƙarshe fa kashe mutum suke. Ni gaskiya tsoro nake ji.
Ranka da kuɗin ne na haɗa ga su. A ina zan sami ku in kawo muku?
Ba ma bukatan komai, ranta muke buƙata.
Waɗanda suka yi garkuwa da 'yarsa sun ce ya kai kuɗin, kuma ya kai kuɗin. Sun ce zai ga 'yarsa a mil 10, ya je ba ta nan.
Kuno ne ku ba su kai su ba mu yarinya.
Masu iya magana na cewa ranar wanka ba a ɓoyin cibi, haka zalika ranar tafiya ba a fafa gora. Tarin dukiyarsa bai amfana masa komai ba, tarin dukiyarsa yana nema kai shiga halaka, tarin dukiyarsa ya zama kuɗin da kuɗi. Baya da ƙura. Yarsa tilo ƙwaya ɗaya tal ta zama tamkar da wake ɗaya a cikin miya. Baya da ƙura.
Wai ranka daɗe, ka san da cewa an kusa ce ta tun ranar da muka zo kwanakin baya muka same ka?
Domin ce man suka yi in na gaya ma wani za su kashe ta. Amma gashi yanzu na ba su kuɗi, har yanzu ba su sako ta ba.
Gashi yanzu ya sanarwa da 'yan sanda. Ya kamata yanzu ka sake Amira ta koma gida.
Ni ma ina so in ce ban san inda Amira take ba.
Kenan yanzu kana so ka ce mu Amira ta ɓata kenan da gaske?
Duk wannan abin laifin ki ne, kuma ke kika ja mu.
Yarda da Allah kaɗai shi ke kawo ribar rayuwa, kaucewa hanya ana samun kai a cikin tasgaro. A rashin sani da kuma ɓacewar lissafi ya sa ƙididdigarsa ta jawo masa linzami ya kawo baya, baya da ƙura, baya da ƙura.
Bayan na ɗauko ta daga inda na ɓoye ta, kuma ko da na dawo na shigo cikin ɗaki amma ban isko ta ba, ba ta nan.
Mu ne muka yi garkuwa da Amira kamar yadda kai ma kai garkuwa da ita. Muna da masaniya miliyan 100 kan sa hannun mahaifinta.
Yanzu mu mun shirya garkuwa da ita na ƙarya, su kuma sun mayar mana da shi na gaske kenan? Wa wannan wanda ya san shirin mu? Wallahi an bar baya da kura.
Wa ya sanar da su cewa Amira tana nan ɗakin? Me yasa ba su ɗauke ta ba kafin na karɓo kuɗin, sai bayan har na karɓo kuɗin?
Kamfanin Shera Movies suka ɗauki don kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Baya da Kura. Mashirin shirin Saifullahi Labsis. Sai ku Subscribe, ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Aminu Shera TV 24. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Labari, tsarawa da kuma bada umarni, Aminu Shera, darakta mai lokaci. Baya da kura.